Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna miƙo gaisuwa da jinjina ga yan uwa masu jibirin sauraron mu a kowane lokaci. Fatan Allah subhanahu wata'ala ya bamu tare, ya kuma haɗa mu da masoyan mu a da muke a faɗin duniya baki ɗaya, kiyaye mu daga maƙiyan mu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙa wannan tasha mai albarka, wato Gajimare TV, ta saba kawo muku abubuwa da magunguna na musulunci domin taimakon al'umma a inda suke a faɗin duniya baki ɗaya. A yau ma mun kawo muku shahararren magani, wato wanda yake da buƙatar wato jefa soyayya zuciyar wata, ko wanda yake so ya mallaki wata, ko wanda yake so mace ta mallaki mijinta gurin wato samun biyan buƙata, ko kuma ina mai neman ya mallaki ubangidansa don samun biyan buƙatarsa, ko kuma ina macen da take son saurayi kuma yana son ta amma kuma baya bata abin hannunsa, take so ta mallake shi. To wadda take son mallakar miji ba tare da ɓata lokaci ba, to sai ki biyo mu a cikin wannan bidiyo sannu a hankali domin samun ingantaccen mallaka sahihiya cikin yarda Allah subhanahu wata'ala. Da fari mutum zai rubuta waɗannan sakandamai da hatimai wanda za mu turo su nan gaba. Zai rubuta su a takarda. Bayan ya rubuta su, zai je sami wato kan tinkiya. Bayan ya je ya sami kan tinkiya, sai ya buɗe bakinta, sai ya sa wannan layar a ciki. Bayan ya kammala sa wannan layar a ciki, zai wato je gidan tururuwa ko makabarta, sai ya binne wannan kan. Bayan ya dawo, sai ya zauna a gida, sai ya yi wannan lazimi, wannan wurdi kamar yacce zan gaya muku haka. Zai yi wurdin ya Alimu, ya Maliku, ya Samadu. Zai yi wurdin nasa ƙafa wato 363. Yawwa, idan ya yi wannan wurdin, sai addu'a akan abin da yake nema. To shi wannan wurdin za a maimaita shi ne tsawon kwana 7. Sannan kafin a fara wurdin, za a yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan kafin ma a zauna ɗin duka, a zauna a tabarmar inda ta duk da za ka fara wurdin, za ka je ka fara yin wanka da sabulun Falaki da Nasi domin samun dafa'i da garkuwa a cikin aikin. In ka yi wanka da sabulun Falaki da Nasi, ka samu turare mai kyau, mai ƙamshi, sai ka shafa jikinka, sai ka zo ka zauna ka fara wannan lazimi. Da haka shi wannan aiki ingantacce ne, mallaka ce sahihiya mai kyau, wallahi ingantacciya wadda aka gwada ta. Da haka wanda suke neman ƙarin bayani sa iya lalubar mu ta WhatsApp namba namu domin wato su samu ƙarin bayani. Kana wanda ba zai ma iya aikin ba, muna aikata mutum, muna da ma'aikata waɗanda za mu sa su aikata wa mutum kuma ya samu ijaba cikin taimakon Allah, cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka wannan channel mai albarka Gajimare ta saba kawo muku laƙunƙuna na sirrika ijabai kuma mujarrabai. Da haka za ku iya dubawa cikin wato bidiyon mu domin ku ƙara samun wasu zafafan bidiyoyin domin ku samu ku amfana da su baki ɗaya. Muna yi muku fatan alkhairi daga ma'abocin wannan tasha ta Nafi'u Abubakar, Najeriya, Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.